الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين، وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1444 daidai, wanda ya zo daidai da 11 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiyya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Amma kamar yadda aka saba, kafin mu shiga za mu amsa tambayoyi. Kamar yadda muka yi bayani jiya cewa wasu tambayoyin akwai fa'ida da ilimi a cikinsu wanda ba za a ambato su a cikin karatu ba. Allah maɗaukin sarki ya samu dace, kuma Allah maɗaukin sarki ya mana jagora, ya karɓa mana dukkan ibadunmu. A mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum malam, akwai fitintunin da na yi during school days ɗina don na kasance wanda ya yi boarding school. Ya ce mun kasance masu kama dabbobin mutane mu yanka, muna amfani da su a hostel. Malam, na kasance mai da na sani, bi ma'ana yanzu ya yi nadama. Malam, in na tuna wannan sai in ji abin yana damuna. Malam, yaya zan yi? Don muna gani lokacin yarinta ne. To tun da an yi nadama, an samu sharaɗi ɗaya daga cikin sharuɗan tuba kenan. Yanzu sharaɗi na biyu shine Allah Maɗaukakin sarki ka sani baya yafa haƙƙin wani akan wani. Shine babban matsalar. Shine babban matsalan ka taɓa haƙƙin da ba naka ba kuma ba tare da an yafe maka ba. Da haka abu na farko, mutum ya ta istighfari, yana neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki, ya yawaita yin sadaka. Tunda yanzu aka ce ya je ya biya, bai san a ina zai same su ba. To don haka mutum ya yi nadama, sannan ya ta istighfari, sannan ya ta yawan sadaka.
Akan Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa wannan laifin, kuma Allah ya kai ma wa'incan ladan. Wannan shine. A wannan tambayar ta yi kama da tambaya ta gaba. Shi kuma wannan yake cewa, salam malam, ina fatan alkhairi, ina ma fatan alkhairi. To ni ma ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara mana gabaki ɗaya. Ya ce malam, tambaya na a nan shi ne, ni ne ina da mai gida, ya ce ogana kenan, wato ina zama mai a shago, ina kula mai da kaya, amma sai ya zama ina taɓa kuɗin shagon, ina buƙatuna ba tare da ya sani ba. To malam, ina matsayin kuɗin da nake taɓawa? To ka ji matsalar mu ai, ka gani sai a ce ba a taimako, ba a kaza, kuma ka tattara kuɗinka, ka sha wahala, ka buɗe shago, ka ɗauko wani, sai dai kaga kaya yana ƙarewa, baka sanya me ya faru ba. To wannan babban kuskure ne, babban kuskure ne wannan. Ka nemi yafiyarsa ya yafe maka. In ba haka ba, Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka. In baka biya shi a nan ba kuma bai yafe maka ba, to za ka biya shi a gobe kiyama. Da haka yana daga cikin sharaɗi na tuba akwai raddul mazalim, mayar da abin da ka zalunci wani a kai. Wato idan laifi tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki ne, malamai suka ce wallahi ya fi sauƙi. Sharaɗi uku ne kawai: ka yi nadama, ka tuba, sannan ka ɗaura niyyar cewa ba za ka ƙara laifin ba. Amma in akwai haƙƙin wani ya zama huɗu, akwai raddul mazalim, za ka mai da abin da ka zalunci mutum, ka sai ka dawo da shi tukunna, ko kuma ka nemi ya yafe maka. Wannan shine hanya biyu kawai da za ka iya kuɓuta. Kuma wannan yana daga cikin ha'inci da cin amana. Kaga ha'inci da cin amana kuma alamu ne na munafinci, alamu ne na annifaqul amali, munafinci na aiki. Shine wa iza tumina khana, an amince maka, an baka dukiya, sai kai ha'inci, sai kai ha'inci. To kaga mai ha'inci kuma Allah madaukakin sarki ce la yuhibbul kha'inin, Allah madaukakin sarki baya son masu ha'inci. Duk wanda Allah ya ce baya son shi kuma ya taɓe, yayi asara. To don haka mutum ya maida abin da ya ɗauka ko kuma ya nemi mai gidan nasa ya yafe masa. Wannan shine hanya biyu kawai da zai iya kuɓuta a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mai wannan tambayar yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya ce Allah ya ƙara yarda a gare ka malam, amin, tare da mu baki ɗaya. Malam, tambaya na a nan ita ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin wasu annabawa da ya turo su ga al'umma. Wasu daga ciki sun bi annabawansu, wasu kuma sun bijire, sun gibi. To malam, ba a rasa wanda da'awa bata isa gare su ba. Shin menene sakamakon waɗanda kiran Allah bai kai gare su ba? Ai babu wanda kiran Allah bai kai gare su ba. Ayoyi uku a cikin Alkur'ani za su nuna mana haka. Aya ta farko, Suratin Nahali, aya ta 36, Allah madaukakin sarki yake cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Sai ya kawo maganar da ka kawo, ya ce fa minhum man hada Allah wa minhum man haqqat alaihi dalala. Daga cikin su akwai wanda suka shiryu, daga cikin su kuma akwai wanda bata ya tabbata a kansu. To Allah ya ce wala qad ba'athna, haqiqa tabbas, qad ɗin nan litahqiq ne, tabbas Allah ya aika wa kowace al'umma da manzo. Dan mene? Dan su bauta ma Allah, su nisanci dagutu. Shi yasa ai manzannin suke samun sahabbai wanda suke isar da saƙonsu bayan ba su. To ba wata al'umma da saƙo bai isar mata ba, sai dai ku yanzu al'ummar musulmi, in kana tunani irin wannan zamanin ne yanzu al'ummar musulmi ne, wajibi ne a samu daga cikin al'umma wanda za su tashi suna da'awa, suna karantar da mutane, suna nuna ma wa'inda ba musulmi ba ga yanda musulunci yake. Amma ba wata al'umma da za ta kafa hujja a gaban Allah Maɗaukakin sarki ta ce wai saƙo bai zo mata ba. Allah ya riga ya yanke hanzarin. Wannan aya ta farko kenan. Akwai aya ta biyu cikin Suratul Nisa'i, aya ta 165, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun. Ka gani, wannan ya yanke hujja. Manzanni ne wanda muka aiko masu bushara da aljanna Da ni'imar Allah Maɗaukakin sarki, masu gargaɗi daga wuta. Dan kada ya kasance gobe kiyama mutane su zo gaban Allah Maɗaukakin sarki su kafa hujja, su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir. A wata ayan Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Kar ka zo gaban Allah ka ce mai wa'azi bai zo ba, hakika mai bushara da gargaɗi ya riga ya zo maka. To sai aya sura ta uku, shine suratul Fatir, da Allah madaukakin sarki yake cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Babu wata al'umma face sai da Allah madaukakin sarki ya aiko mata da manzo. Shi yasa Imam al-Baghawi a cikin tafsirin Fathul Qadir, ƙarƙashin wannan aya da Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha, ya ce ai illa salafa fiha nabiyyun munzir. Babu wata al'umma wacce ta zo muka baka labari kai Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'ummarka, face sai mun aika musu da manzo kafin abin da ya same su ya same su na halakarwa ko wani musiba, ko kuma kafin abin da ya same su na ni'ima ya same su. Don haka babu wani al'umma, wata al'umma da za ta je gaban Allah ta ce wai saƙo bai zo mata ba. Idan saƙo bai zo mata ba kenan Allah ba zai masu tambaya ba. Kowace al'umma saƙo ya isan mata. Ai dan haka ne ma Allah ba zai maka hisabi ba sai da annabin da aka aiko maka. Kowace annabi za ta zo da tawaganta da annabinta. Hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wata rana an nuna min annabawa daban-daban, wani annabin tare da mutane da yawa, wani annabin da mutum biyu, wani da mutum uku, kai wani annabin ma har ya zo ya gama wa'azi ba wanda ya imani da shi, shi kaɗai ya zo kiyama. Ya ce farufi ali sawadun azimun fazanantu annahum ummati. Sai aka nuna min wasu taron jama'a masu yawa, sai na ɗauka cewa al'umma ta ce. Sai aka ce mu haza Musa wa qaumuhu, wannan Annabi Musa ne da mutanensa. Sai Allah ya ƙara nuna min wata al'umma mai yawa wacce tafi ta farkon, sai aka ce hazihi ummatuka, wannan ita ce al'ummarka. Wannan ya nuna duk al'umman da ta zo tare da annabinta za ta zo a yi mata hisabi, tare da annabinta za a yi mata hisabi. Wallahu ta'ala a'lam. Don haka babu wata al'umma da za ta kafa hujja a gaban Allah cewa ai mai gargaɗi bai zo ba, mai wa'azi bai zo ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mai wannan tambayar yake cewa malam, last year ina da kuɗin da bai kai naira miliyan 1 ba, amma bana ina da kuɗin da ya fi miliyan 1. Ko da ke a farkon tambayan ina ga shafi na biyu na duba farkon tambayan ce assalamu alaikum wa rahmatullah malam, Allah ya saka, Allah ya ƙara basira, ya ji kan iyaye, amin. Tambaya na shine zakka darasi ne mai zaman kansa. Malam, ina son abin bayani ko ta'aliki akan zakka. Malam, daga adadin kuɗi nawa ne ya kamata a cire zakka a ciki? To shine sai ya ci gaba da bayani, ya ce da wancan shekarar yana da miliyan 1, yanzu kuma tambayan shi a nan shine to wannan miliyan ɗin ta bara da yake da ita zai cire mata zakka ne, ko kuma har abin da ya samu zai hada ya cire zakka? Wannan tambaya ce mai kyau. Na farko da ya ce a yi ta'aliki akan zakka, zakka tana da wasu fa'idoji, dalilin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ya sanya zakka a tsakanin al'umma. Ga wasu kaɗan daga ciki na rubuta. Na farko, shukurun ni'ima. Allah ya wajabta ma mutane, ya farlanta musu zakka ne saboda su gode ma ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Gode wa ni'imar Allah kuma ta hanyar bauta ne, ka ɗauki abin da Allah ya baka ɗin ka bawa wani. Na biyu kuma sifatul abrar, siffan bayi masu ɗa'a, su ne wanda sun tara kuɗin nasu ne, amma Allah ya ce ka raba kashi kaza ka bayar. Ko ya yi kiwon dabbobi nau'i kaza ko nau'i kaza, a ce in suka kai guda kaza ka ɗauka ka ba wani guda kaza. To babu wanda yake yin wannan sai wanda yake mai ɗa'a wa Allah Maɗaukakin sarki. Na uku, siffa ce ta muminai. Duk wanda kaga har yana iya cire wani abu a dukiyan shi na zakka ya bayar, to kai mai shaida na imani, siffa ce na imani. Ai malamai suka ce dalilin ma da yasa ake kiranta sadaka, ita zakka sadaka ce ta wajibi. Suka ce kalmar as-sadaqatu daga as-sidqu ne, Daga gaskiya. Wannan kenan in ka ba da sadaka yana nuna sidqul imani fil qalb, gaskiyan imaninka ashe har a cikin zuciya da gaske ne kana da imani, har kana iya tara kuɗin kuma ka ji tsoron Allah. Ai babu wanda ya san kuɗinka ya kai nisabi ai. Inda ka ga dama sai ka ƙi fitarwa, sai ka ce ai kuɗi na bai kai nisabi ba, ba wanda zai zo ya tilasta ka. To amma saboda imani da cewa imanin ya shiga zuciyarka har ka gasgata cewa tabbas ya kamata ka fitar da haƙƙin Allah kuma ka fitar. Shi yasa malamai suka ce daga ciki yana nuna gaskiyan imanin mutum. Sannan taskiyatul mal, ita zakka ɗin nan tana tsaftace dukiya, wa tanmiyatuhu kuma tana ƙara haɓaka dukiyar. Duk wanda yake ba da zakka dukiyarsa ƙaruwa take yi. Sannan dalili ne na saukan alkhairi ga al'umma, saboda wancan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane ba su hana zakkan dukiyarsu ba ce Allah ya hana su ruwan sama. Allah ce wallahi da ba dan ma dabbobi ba da suke ƙasa da ba za a yi ruwan ba. Yana daga cikin sharrin hana zakka. To ba da zakka yakan sa Allah ya saukar da alkhairai masu yawa a cikin ƙasa. Ba da zakka yana kankara kurakurai da zunubai. Ba da zakka yana nuna gaskiyan imanin wanda yake bayarwa. Ba da zakka yana sanya mutum ya zanto mai kyawawan ɗabi'u. Ba da zakka yana kiyaye dukiya daga asara, yana katange dukiya daga taɓewa. Sannan kuma a ƙarshe wanda kowa ya fi sani shine taimakon talakawa ne da miskinai. To wannan su ne kaɗan daga cikin fa'idar zakka da ya ce a yi ta'aliki ko a yi bayani a kai. To rashin akwai illa rashin ba da zakka? Eh wallahi akwai hadisai da yawa da ayoyi. Na daga ciki in muka ɗauki ayar da take cikin suratul Tauba kawai, aya ta 34 da Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Yace kun ga wanda suke taske zinari da azurfa ba sa fitar da ita, ba sa fitar da haƙƙin Allah madaukakin sarki a ciki, ya ce to wallahi kai musu bishara ta azaba wacce take mai raɗaɗi. Ya za a yi musu ya Allah madaukakin sarki? Allah ce yawma yuhma ko alaihim ko fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Allah madaukakin sarki ya ce ranar da za a tattara wannan dukiyar tasu a dunkule ta a mai da ita kaman wani ƙarfe a dinga sa musu a jikinsu, a goshinsu da gefen jikinsu da bayansu. Allah madaukakin sarki yana cewa mala'iku ku gaya musu wannan shine abin da suka taske a duniya suka ki ba da zakka. To ai wannan ayar ita kadai ta isa ta zanto tsoratarwa game da rashin fitar da zakka. Sannan zakkan fa tana da sharuɗa. Zakka na da sharuɗa guda huɗu, wasu malaman su ce guda biyar. Na farko, mutum ya zanto musulmi. Na biyu, a samu hurriya, ɗa ne yana da ‘yanci ba bawa ba ne. Na uku, a samu mulkun nisab, dukiyar ta kai a fitan mata da zakka. Na huɗu shine malamai suka ce a samu cewa wannan dukiyar kana da cikakken mallakanta, tamamul mulk, kana da cikakken mallakan wannan dukiyar. Wasu malaman sukan ƙara na biyar su ce ko da ke shekara ta zagayo, dama shi sharaɗi ne, dama shi ma yana daga cikin manya-manyan sharaɗin mudiyul haul, dole sai ya shekara. In ka samu nisabi a yau, ba fa a yau aka ce ka cire ba, sai dukiyan ta zagaye, shekara ta zagaye a dukiyar tana nan yadda take, sannan sai ka fitar. Kuma komai akwai yadda ake fitarwa. Abubuwa guda huɗu ne ake fitar mazakka. Na farko akwai annaqadaini, zinari, azurfa, biyu kenan. Zinari da azurfa su ne kuɗi a yanzu. Misali in muka ɗauko zinari, duk wanda ya mallaki zinari 75 gram, 85 gram shine zakka yake hawa kansa. Duk wanda yake da zinari ya kai 85 gram. Wai san gram ɗaya na zinari nawa ne? Akwai wanda zai iya sani? To in ka gane gram ɗaya nawa ne sai kai times 85, shine zai baka kuɗi. Shi yasa ai a kuɗi ake fitarwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sai ya ce duk wanda ya mallaki dirhami 20 to wajibi ya fitar da zakka. To shine ake kwambatin ya zama kuɗi ai. Yanzu dirhami ɗaya naira 126,000 ne. To in kai 126,000 Times 20 shine zai baka nisabin zakka na yanzu, 2,528,480. In kuma azurfa ne, shi kuma sai kana da gram 595 gram na azurfa shine ya kai a fitar da zakka. To shi ma in kai converting, in ka gano kuɗin gram ɗaya na azurfa kai times 595, shine zai baka nisabin zakka na kuɗi cip cip. Shi yasa sai malamai suke kiransu kuɗi kawai. Zinari da azurfa, yadda ka ga ana fitar da nisabin nan duk sati a ce ga nisabin zakka, to haka ake calculating sai a fitar da, sai a gane in kuɗi kake da shi a hannu ga abin da zaka fitar. To kaga zinari ɗaya, azurfa biyu. Sai almashiya, dabbobi. Dabbobi kala uku ne: akwai alganam wal iblu wal baqaru. Wa'annan uku su ake fitan mazakka. In aka zo wurin alganam, ƙananan dabbobi kenan, su sai sun kai guda 40, awaki ko tumaki guda 40 yau ka mallake su, to sai ka fara irga. In shekara ta zagayo suna nan a 40, to za ka fitar da guda ɗaya ka bayar. Idan raƙuma ne fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai sun kai biyar. Wanda ya mallaki raƙumi biyar a yau ba zai fitar da zakkansu ba sai shekara ta zagayo a kansu kamar yau suna nan a biyar ko kuma sun ƙaru. Da a ce za su koma huɗu, babu zakka. Da a ce wancan guda 30 ɗin, guda 40 ɗin da aka ce za su koma 39, babu zakka a ciki. Amma in suka ƙaru fa, to za ka irga ka fitar da zakka. Duk abin da ya hau kai to yana cikin lissafin zakka, abin da ya sauka shine babu zakka. In shanu ne fa, guda 30, daga 30 in ka mallaki shanu guda 30 a yau, to sai ka fara irgawa. In shekara ta zagayo kamar yau guda 30 suna nan, sai ka fitar musu da zakka. Wannan su ne almashiya na uku kenan. Sai na huɗu shine asimar wa zuru, hatsi da kuma 'ya'yan itatuwa. Hatsi da 'ya'yan itatuwa, abinda yasa aka sa 'ya'yan itatuwa saboda su Larabawa suna da inibi da dabino, kuma suna cikin abin da ake fitar mazakka. Su 'ya'yan itace ne. Inibi suna mai da shi zabib, suna busar da shi, shi suke kira zabib a Larabci. To shi yasa akwai zakka a cikinsa. Amma wanda yake sai da lemu da wanda yake sai da kankana babu zakka a ciki. Lemu da kankara da mangwaro duk babu zakka a ciki. Sai dai wa'atu haqqahu yawma hasadi, ran da ka girbe to ya kamata ka tattaro miskine kai sadaka a ranar, ka ba da wani haƙƙi a ciki. Amma in kana noman masara, kana noman shinkafa, kana akwai zakka a ciki. Shi kuma zakkan shi fa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa fi ma duna khamsa awsuqin sadaqa. Duk abin da bai kai ausuki 5 ba babu sadaka. Ausuki 5 shine sa'i 60. Sa'i 60 kuma shine mudannabi 240. Yanzu kaga sai a auna sa'i 60 muga zai kai buhu nawa. To shine sai ka gane cewa in noma na ya kai buhu kaza, ashe zan raba in fitar, zan raba sai in fitar da zakka a ciki. To wannan abubuwan su ne zakka yake shiga cikin su. Wallahu ta'ala a'lam. To kuma mun ji aya guda ɗaya kawai, idan akwai hadisai da yawa masu ban tsoro da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar akan maganar zakka. In dabbobi ne kake da su ba ka fitar da zakka, kana da shanu guda 100 ba ka fitar da zakka, to za a sa su silayi ran tashin kiyama. Kowace sai ta taka ka ta soke ta da ƙaho. Allah ce za a yi musu wani irin ƙaho ba irin ƙahon duniya ba. In kuma dukiya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a mai da shi wani shuja'un aqra, wani kumurcin maciji, haka zai dinga sarin mutum har zuwa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya so. Tunda mumini dama in ba shirka yake yi ba, idan Allah maɗaukin sarki ya kaddara masa shiga wuta, Allah ya kare mu, to akwai lokacin da za a fitar da shi a shigar da shi aljanna, matuƙar ba shirka yake yi ba. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, cewa mutum mumini musulmi baya dawwama a wuta, baya dawwama a wuta, sai dai in shirka yake yi. Ko mutum ya shiga wuta za a fitar da shi a shigar da shi aljanna, sai dai ba haka aka so ba, an fi so a je kai tsaye kawai. To wannan ita ma tana da alaka da zakka ne. Ya ce ya hukunci akan wanda yake da dukiya amma don gudun zakka ta hau kansa kan kuɗin, suna cika shekara sai ya sauri ya siyi filaye da gidaje. To ya shiga cikin waccan ayar, Allah zai ma wayo? Ai ba zai ma Allah madaukakin sarki wayo ba. Ya manta waye bashi dukiyar, wai Allah ya bashi.
Kuma wallahu alimun bi zati sudur, dukkan abin da ka kudurta Allah ya san abin da ke cikin zukata. Eh, Allah ya san abin da ke cikin zukatan mutane. Wannan haramun ne. Tambaya ta biyu ita ma yake cewa sai kuma mai dukiya wanda zai fidda kuɗi misali 500,000 ko miliyan 1, maimakon ya ba wa mutane biyar ko 10, amma sai ya raba 5,000, 10,000 ga mutane masu yawa a sunan zakka. Yaya hukuncin wannan? To, in muka auna da irin mabukata da suke ƙasanmu Najeriya, wata musamman 'yan uwa mata, wata in ka bata 5,000 za ta iya yin jari da shi, musamman mata. So yanayin fitar da zakkan ne ba mu da shi, ba mu da ƙa'ida ta fitar da zakka ɗin, kowa yana yin yadda yake so ne. Amma asali ya kamata a ce akwai hukuma ce mai kula da zakka ɗin, wanda a duk abin da kake samu mata sani. Kawai za ka gane shekara na zuwa za a ce to wane fa kana da kaza, amma kuma ga abin da za ka fitar na zakka kaza. Wannan shi ne. To amma tun da ba mu da wata hukuma, amma abin da ya fi ɗin shi ne mutum zai fitar da zakan 500,000 ko miliyan 1, a samu adadin mutane wanda za a ba su su ma su samu abin da za su juya. Misali in ya fitar da miliyan 1 sai ya samu mutane mutum 10 ya ba su 100,000 ɗari, kaga su ma za su samu abin. In aka ba mutum 100,000 ya samu abin da zai yi jari, ya samu abin da zai yi wata sana'a, shi ma ya juya wannan kuɗin, maimakon a ce an ba shi 5,000 ko an ba shi 20,000. To amma yanayi yake kawo haka. Masu fitar da zakkan sun yi ƙaranci, masu karɓan zakkan sun yi yawa. Shi yasa ai malamai suke cewa a masu kuɗin da suke zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin masu kuɗinmu ba ne, saboda su ba sa rowa wurin fitar da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan talakawan da suke zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi zamani da shi ba irin talakawan ƙarshen zamani ba ne. Su talakawan da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama kowa fa yana tashi ya nemi kanshi, baya jira ya ce Alhaji wane zai bani zakka ko wane zai bani zakka, baya jira. Sai dai in zakkan ya zo dama yana ciki to fa ni'ima, sai ce alhamdulillah. Amma mu yanzu yana nan ma yana lissafawa, Ramadana ta zo na san Alhaji wane zai bayar, Alhaji wane zai bayar. To kaga talakawan da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama na farko ba irin na ƙarshe ba ne, su suna neman na kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi mutum ya samu gatari ya tafi daji ya je ya saro itace ya siyar, ya fi alkhairi da ya je yana miƙa hannun shi wurin mutane a bashi ko a hana shi, shi ya fi alkhairi. Kaga musulunci bai nuna mana zaman banza ba. To shi yasa sai aka samu bambanci, shi yasa sai mabukatan masu mabukata wanda ya kamata a ba zakkan suka yawa a wannan zamani, masu ba da zakkan kuma rowa sai suka yi karanci. To shi yasa kaga kakka zarge shi dan ya fitar da zakkan miliyan 1 ko 500,000 yana ba da 5,000 5,000, kar a zarge shi, sun yi kaɗan ne kuma mutanen mabukatan sun yi yawa. Wallahu ta'ala a'lam. Kaga a nan kai tsaye ba za a ce zakkan ba ta yi ba, sai dai mu ce a ba wani adadin mutane kaɗan wanda za su iya kasuwanci su juya wannan kuɗin, shi ya fi. Amma kuma mabukatan sun yi yawa. Kaga in mutum ya raba ɗin kaga ya ba da 10,000 10,000 ko biyar biyar, ba za ka zarge shi ba saboda mabukatan sun yi yawa. Wallahu ta'ala a'lam. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai wa'innan su ma ba su da amsa mai yawa. Ce wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Wa alaikum assalam tare da mu baki ɗaya. Ya ce wani hanya bawa zai bi don samun kusanci a wurin Allah da kuma nisantar shaiɗan da bin son zuciya? Na farko shine mutum ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Abu na biyu kuma shine ya dinga kiyaye dukkan farillan da Allah ya ɗora masa. Abu na uku, ya nisanci dukkan kaba'irai, duk abin da aka ce kabira ne, babban sabo ne, ya nisance shi. Abu na huɗu, na biyar kuma shine kyautatawa, kyautata ibada, kyautata mu'amala da mutane, kyawawan ɗabi'u. To wannan ayyukan su suke kai mutum kusa da Allah Maɗaukakin sarki, kuma sai ya haɗa da addu'a, sai mutum ya haɗa da yin addu'o'i. Wannan bayan sallama yake cewa Allah ya saka da alkhairi, ya sa aljanna makoma, amin. Tambaya ta guda biyu a cikin sallan farilla da nafila. Ya ce ni ne nike sallan farilla, wajen ɓoye karatu sai na bayyana har na tafi sujada, Sai ya tuna, to yanzu ƙabali zai yi ko ba'adi? To yanzu ai ƙari yayi, zai sujada ba'adi bayan sallama. Bayan sallama sai ya kabbara, ya sujada guda biyu, ba sai ya sake tahiya ba, sai ya zauna, sai ya sallama. Shikenan ya gyara sallar. Duk lokacin da aka bayyana lokacin da ake ɓoyewa, ko aka ɓoye lokacin da ake bayyanawa. Misali, sallan azahar da sallan la'asar duka ana ɓoye karatu. To sai ka manta sai kai karatu a bayyane. Bayan ka idar da sallah ko kana cikin sallar sai ka tuna, to yanzu kana idarwa sai kai kabbara, kai sujada guda biyu, shikenan ka gyara sallarka. Tambaya ta biyu kuma ya ce yana cikin nafila, ya yi raka'a ɗaya, maimakon ya tashi ya kawo ta biyun sai ya zauna ya sallame. To da ya sallame ɗin sai ya tashi sai ya kawo raka'a ɗaya. To nan ma ba a ji zai yi, ai ƙari ya yi, ba sallama a tsakanin raka'a guda biyu sai ya sallama, ya zama ya ƙara sallama a tsakaninsu kenan maimakon ya haɗa su biyu. Shi kenan sai ya tashi sai ya kawo, tun da ya ce ya tashi sai ya kawo raka'a, sai ya kawo sujada guda biyu, shikenan sallar shi ta gyaru. Wasu suna cewa wai ba a yin ƙabaliya ko ba'adiyya a cikin nafila. Ba haka ba ne, ana yi, ana yi. A wasu wurare ne kawai ba a yi. Misali, idan da a ce ya gama nafilolin shi ne, sai ya raka'a ɗaya sai ya sallame, sai ya mai da ita witiri, shikenan. Amma in yana da niyyar ya ƙaro wasu raka'o'in, to ba zai mai da ita witiri ba, sai ya tashi ya kawo raka'a ɗaya sai ya haɗa su, shikenan sai ya sujada ba'adiyya. Amma in ya mai da ita a matsayin witiri, shikenan babu wata sujada a kansa. Wannan shine kawai bambanci tsakanin farilla da nafila. Shi nafila zaka iya canza niyyar a wannan lokacin. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta ƙarshe, mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, ni ne na je kasuwa na yi cefane, na dawo sai na manta na ci abinci na sha ruwa, sai da na shiga makwabta sai na tuna ina azumi, sai ban sake cin komai ba har lokacin buɗe baki. To menene matsayin azumi na? Idan da gaske ne, ai shi musulunci sauƙi gare shi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da wahala. To idan da gaske ne har zuciyarka mantawa kai, Allah madaukin sarki ya yafe maka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wanda ya manta, man nasiya fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Wanda ya manta yana azumi sai ya ci abinci sai ya sha abin sha, can daga baya sai tuna yana azumi, ya ce to ya cika azuminsa, Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi. Wannan ita ce fatawa mafi inganci. To amma a mashaban mu ta Malikiyya sai suka raba, suka ce su wannan hadisin za su sa shi ne in a azumin nafila ne, amma a azumin watan Ramadana sai suka ce a'a. To amma kullum ina faɗa, mashaban Malikiya daga cikin abin da aka gina ta akwai saddu zari'a, toshe kafan ɓanna. Amma fatawan farko ita ce tafi inganci. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga za mu tsaya da tambayoyi a nan insha Allah, sai mu ci gaba da inda muka tsaya jiya. In Allah ya kai mu gobe sai a ɗora akan sauran tambayoyi. In yan uwa ba su manta ba dai, jiya mun karanta ayoyi, ina ga aya ta 7 da aya ta 8 har da aya ta 9 ma. To muna bayani akan wannan aya sai lokaci yayi, inda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana kuma masu imani, yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Lallai waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki na ƙwarai suna da wata irin aljanna mai ni'ima. Kuma sai ya ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Muka ce dawwama da Allah yake magana dawwama kala biyu ne. Akwai almuksu ad-dawil, akwai kuma almuksu da'im. Akwai zama mai tsawo, shine har muka ba da misali na cin lokacin mutuwa, ni'imar da mutum zai samu a kabarinsa ni'ima ce daga aljannarka za ka samu a cikin kabari. Kafin nan kuma kaga wannan zama ne mai tsawo mutum zai yi a cikin kabarinsa kafin tashin kiyama. Sannan kuma a gobe kiyama shine sai ya zama za ka shiga cikin aljannar zama har abada babu fita. Muna roƙon Allah ya samu a ciki. To shi yasa koyaushe in Allah madaukakin sarki ya kawo mu mana masu munanan ɗabi'u, sai kuma ya kawo mutanen kirki, saboda mutum ya ga kowanne menene makomansu. Kaga wancan an ce suna da azaba ta wulakanci, wayannan kuma sai aka ce suna da azaba ta ni'ima.
Malaman tafsiri suke cewa ni'imar, ni'ima a zuciya, ni'ima a jikinsu, ni'ima a tunaninsu, ni'ima a cikin dukkan al'amuransu tun kafin ma su bar duniya. Ai shi yasa Allah ya musu bishara tun suna duniyan, kuma ya ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Sai Allah ya shiga al'amarinka, har tunaninka ya zanto tunaninka na ni'ima ne. Tunani na ni'ima shine duk abin da zaka yi tunani abu ne mai kyau, aikin alkhairi ko yaushe zaka dinga tunani. To wannan ayar muka tsaya. Allah madaukakin sarki ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin aljanna. Wannan ya nuna mana akwai aljanna tana nan. Kun san akwai masu aƙidar cewa aljanna babu ita, akwai masu aƙidan cewa wuta babu ita. Akwai masu bin aƙidar jahamiyya, su a wurinsu babu aljanna babu wuta, sun ce sai a kiyama ne sannan Allah zai halicci wuta ya halicci aljanna. To wannan aƙida ce wacce ke akwai kuskure a cikinta. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi an yi Isra'i da Mi'raji da shi, kuma an nuna mashi wuta, an nuna mashi aljanna. To dan haka aljanna tana nan, Allah ya tanaje ta, wuta ma tana nan, Allah madaukakin sarki ya tanaje ta. To sai Allah madaukakin sarki ci gaba da ƙarshen ayar ya ce wa'adallahi haqqa, alƙawarin Allah gaskiya ne. Alƙawarin Allah gaskiya ne. Da Allah ya ce alƙawarin Allah gaskiya ne, kaga ya ƙarfafa maganar da abubuwa guda biyu. Na farko, da Allah ya ce alƙawarin Allah gaskiya ne, ai shi dama Allah baya saba alƙawari. Allah maɗaukin sarki bai saba alƙawari. Sannan kuma sai ya ƙara cewa haƙƙan, gaskiya ne. To kaga ya ƙara tabbatarwa kenan. Sai malamai suka ce wannan ƙarfafawa ne har guda biyu. Shi Allah duk abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa, amma shi ɗan adam shi ne yake iya karya alƙawari, ɗan adam shi ne yake yin ƙarya. Ashe da ƙarya da karya alƙawari siffofi ne wanda suke marasa kyau, abin zargi. To shi kuma Allah Maɗaukakin sarki duk wata siffa abin zargi ya kuɓuta daga gare ta. Siffa ce ta ɗan adam, karya alƙawari gajiyawa ne na ɗan adam, yin ƙarya gajiyawa ne na ɗan adam. To Allah ya kore ma kansa siffa ta ƙarya, Allah ya kore ma kansa siffa ta karya alƙawari. Don haka sai ya ce wa'adallahi, alƙawarin Allah ɗin haƙƙan gaskiya ne, ba saɓawa. Ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani suna gaya mana haka. Allah maɗaukin sarki munazzahun anil kazib, ya tsaftatu, ya tsarkaku daga ya ƙarya. Sannan kuma munazzahun anil ajas, Allah ya ainihin nisanta daga gajiya. Ya ce ai wannan alƙawarin ka da dai na maka alƙawari amma yanzu na canza alƙawarin. A'a, Allah baya haka, domin shi Allah baya saba alƙawari. To a ƙarshen ayan Allah Maɗaukakin sarki sai ce wa huwal azizul Hakim, Allah mabuwayi ne shi, alhakimu kuma mai hikima. Idan aka ce mabuwayi shine babu wanda ya gagare shi, babu wanda ya fi ƙarfin Allah Maɗaukakin sarki. To sai malamai suke cewa in aka ce izza, izza abubuwa guda uku ne. Akwai izzatul qahar, akwai izzatul qudra, akwai izzatul imtina. Duk Allah ya tattara wannan. Izzatul qahar shine Allah Maɗaukakin sarki shine ghalibun, mai rinjaye. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah shine mai rinjaye akan dukkan al'amarinsa, babu wanda ya isa ya rinjaye Allah Maɗaukakin sarki. To shine izzatu alqahar. Annabi kuma akwai izzatul qudra, Allah Maɗaukakin sarki shi ke da iko akan komai, ba abin da yake kasancewa sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya so. Duk yanda ka so al'amari ya kasance ba zai kasance ba sai in Allah yana so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da kuka so ba zai kasance ba sai abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Ai shi yasa kai dan adam, shi yasa aka ce in za ka yi abu ka ce insha Allah, insha Allah. Shi yasa kissan can na mutane ukun nan masu gona da aka kawo, ai Allah madaukakin sarki daga cikin azabar da ya musu ya kona gonar kafin su je, ya ce wala yastafnun, ba su ce insha Allahu ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya hana mu, kai in za ka yi abu ka ce insha Allahu kawai. An hana mu ka ce kawai gobe zan yi kaza. A matsayinka na musulmi mumini ka ce insha Allahu. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. In ma ka manta, Allah madaukakin sarki ya ce wazkur rabbaka iza nasit. In ka manta kai maza ka tuna ka ce astaghfirullah. To amma shi Allah madaukakin sarki yana da izzatul qudra, Yana da buwaya na iko akan komai. Shi yasa a wasu wurare da yawa sai ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Shi Allah akan komai mai iko ne. Babu wanda yake da iko akan Allah madaukakin sarki. Akwai izzatul imtina. Izzatul imtina kuma shine Allah madaukakin sarki ya ainihin nisanta daga dukkan wata tawaya, ya hana kanshi. Shi yasa kaga zalunci tawaya ne. Da zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallama sako ya gaya ma al'umma, sai ce ka gaya musu inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Yace na haramta zalunci a kaina. To kaga imtina ne, Allah ya hana kanshi zalunci kuma ya sanya shi haramun a tsakanin mutane, sai ce kar ku yi zalunci. To ashe Allah shi yake da ikon haka. To duk inda aka ce al-aziz, to yana ɗaukan wannan siffofi guda uku cikakku wanda ɗan adam ba shi da su. Al-hakim, kalmar al-hakim daga al-hikima ne. Hikima kuma shine sanya komi inda ya dace, shi ake kira da hikima. Shine an taj'ala kulla shay'in fi mawdu'ihi al-munasib, ka sanya komai a inda ya dace, shi ake kira hikima. Kuma shi ake kira adalci, shi ake kira adalci. Kar ka ɗauki abu ka sanya shi ba inda ya dace ba. To shi yasa sai Allah ya siffantu da wannan siffofi, domin duk abin da yayi na halitta zaka ga ya dace, duk abin da Allah ya yi hukunci zaka ga ya dace, duk umarnin da Allah ya ya dace da al'umma, ya dace da rayuwar mutane. To sai ya ce wa huwal azizul Hakim, Allah madaukakin sarki mabuwayi ne, alhakimu kuma mai hikima. Sai aya ta gaba, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah madaukakin sarki shine wanda ya kagi halittar sama ba tare da wasu turaku ba, ba tare da wasu filas ba, shine amad. Tarawnaha, ai ga ta nan kuna ganin samar, me ya riƙe sama? Yanzu a duniya akwai wani injiniya da zai fara gini ta sama ba tare da ya sa filas ba? Babu shi har abada, ba a yi shi ba kuma ba za a yi ba. Ka duba sama ka gani me ya riƙe ta, ba abin da ya riƙe sama. Masallacin nan ko ga fila nan, kai gini ka gani daga sama ka ce zai tsaya, ko ka tsayar da shi mu gani. Dole sai ka sa wani abin da zai riƙe shi. To amma Allah madaukakin sarki ya ce kawai daga cikin halittunmu ku duba ku gani, khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ya halitta muku sama ba tare da wani abin da ya riƙe ta ba. Ai ga ta nan kuna gani, ku kalla. Wanda za mu kawo ayoyi a cikin Alkur'ani wanda suka yi kama da wa'innan. Wa alqa fil ardi rawasiya, kuma sannan ya sanya manya-manyan duwatsu a ƙasa, an tamida bikum, dan kada ƙasan ta dinga motsi da ku. Muka ce Allah madaukin sarki ya halicci ƙasa akan ruwa ne. Duk abin da ka sa shi kuma akan ruwa zai dinga motsi, zai dinga motsi. Amma saboda hikimar Allah madaukin sarki sai ya sanya duwatsu su zanto su ne za su riƙe ƙasa ɗin. An tamida bikum, saboda kada ta dinga motsi da ku. Wa batha fiha min kulli dabbatin, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya dukkan dabbobi. In aka ce dabbobi a nan, hankalin mu kila zai kai zuwa ga shanu, awaki da tumaki da muke rayuwa da su, ko zaki, makamantansu, namun daji. A'a, hatta kai ma Allah madaukakin sarki ya kira ka dabba. Dabba a lugar Larabci shine kullu ma ya dubbu alal ard, duk abin da ke takawa a bayan ƙasa sunan shi dabba. Shi yasa Allah da yawa yake cewa Allahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu Allahu ma yasha. Allah madaukakin sarki shi ya halicci kowace dabba daga ruwa. Daga ciki akwai wanda suke tafiya akan cikin su, mujiba maciji. Daga ciki akwai wanda suke tafiya da kafa biyu, mujiba dan adam da tsuntsaye. Wa minhum man yamshi ala arba, mujiba dabbobi wanda muke rayuwa da su masu kafa huɗu. Duka Allah madaukakin sarki ya san da zaman su.
To Allah madaukakin sarki shine wanda ya yada, batha bi ma'ana nashara, ya yada a bayan ƙasa dabbobi. Kuma ya ce kulla dabbatin ne a nan na kira ne, dabbobin da muke iya gani da wanda ba ma iya gani, da wanda suke kan tudu da wanda suke cikin ruwa da wanda suke ƙarƙashin ƙasa, duka sun shiga ciki. Wa anzalna minas sama'i, saboda hikima ta Allah madaukakin sarki ya sanya wannan halittun, to idan babu ruwa za su iya halaka, idan ba ruwa za su iya halaka. Kai ka duba unguwannin da ba ruwa ka gani, ko kuma a ɗauke wuta, a ɗauke wuta ba janareto, dama bohol ne kake da shi, kaga yadda za a dinga yawo ana neman ruwa. To Allah maɗaukakin sarki sai ya sanya da ya halicci mutane sai ya saukar da ruwa daga sama. Fa ambatna fiha min kulli zawjin karim, sai muka fitar da dukkan nau'uka na tsirrai wanda ɗan adam da dabbobin da suke rayuwa za su amfana da shi. Karimin, Allah maɗaukakin sarki mai karamci ne. Za mu ji meye karamcin Allah maɗaukakin sarki. To wannan shine fassarar wannan aya da Hausa ga baki ɗaya. Nan Allah maɗaukakin sarki da ya ce khalaqas samawati, Allah ya halicci sammai. As-samawat jam'i ne, plural ne na as-sama'u, singular din shine as-sama'u, sama. Allah shi ya halicci sama. Kuma har Allah maɗaukakin sarki ma yake gaya mana duk a cikin Alƙur'ani zaka ji Allah ya ce badi'us samawati wal ard, Allah ya ƙagi halittan sammai da ƙasai. Bi ma'ana Allah ya yi saman nan ne ba tare da ya ga wata irin sama ba ya yi tashi. Allah ya halicci ƙasa ne ba tare da ya ga wata ƙasa ba sai ya zo ya halitta irinta. A'a, shi ne ya ƙagi halittan sammai da ƙasai ɗin. Kuma a cikin halittun Allah babu abin da ya fi sama da ƙasa girma. Shi yasa a wata ayar yake cewa la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Yace kun ga ku dan adam da kuke sabon Allah madaukakin sarki, to halittan sama da halittan ƙasa ta fi wahala ma akan halittan mutum a wurin Allah madaukakin sarki. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. To kuma mu ji ba saman nan yanda Allah madaukakin sarki ya halicce ta. In muka koma cikin suratul a'rafi, Allah madaukakin sarki yake cewa inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Lallai Ubangijinku Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida. Allah ya halicci sammai da ƙasai. Ƙasa kwana 4, sama kwana 2. Abinda zai ƙara bayyana mana wannan muka koma cikin suratu Fussilat, domin Allah yana mana misalin sama ɗin ne da ƙasa don mu imani da shi. Kaga in muka koma kafin mu je suratu Fussilat ma, in muka koma cikin suratul Ghashiya, hal ataka hadisul ghashiya, da Allah madaukakin sarki ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ba ku ga raƙumi ba yanda muka halicce shi yana da dogon wuya. Allah yana ishara ne zuwa ga Larabawa sun saba kiwon raƙumi. To da Allah zai buga musu misali da sama sai ya fara nuna musu abin da ke kusa da su shine raƙumi. Sai ya ce to wa ila sama'i kaifa rufi'at, to da raƙumin da sama fa da muka ɗaukaka ta wanne ya fi tsawo? Kaga sama ta fi tsawo. To so da yawa Allah maɗaukin sarki yana buga mana misali da halittan sama da ƙasa saboda mu ƙara imani. To in muka koma cikin suratu Fussilat sai Allah maɗaukin sarki ya ma ɗan adam tambaya, ya ma annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya da al'ummarsa gabaki ɗaya. Yace qul atakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Allah ya ce ka gaya musu a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda, shin ku ɗin nan yan adam da muka halicce ku dan ku bauta mana za ku kafirce ma wanda ya halicci ƙasa fi yawmaini a cikin kwanaki biyu? Ƙasa bakwai ne kamar yadda sama take guda bakwai. A cikin suratul Mulk Allah ya gaya mana allazi khalaqa sab'a samawatin dibaqa. Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai ɗaya akan ɗaya, ɗaya akan ɗaya, dibaqan shine ɗaya akan ɗaya, ɗaya akan ɗaya. Kuma abin da zai ƙara bayyana mana haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana distance ɗin da yake tsakanin ƙasan nan tamu zuwa sama ta ɗaya tafiyan shekara 500. Thickness, kaurin sama na ɗayan kafin ka keta ka je sama ta biyu tafiyan shekara 500. Ashe daga nan ka wuce sama ta ɗaya tafiyan shekara 1000 za ka yi. Haka tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu. To wannan ya nuna mana ashe ɗibaƙan Allah ya gaskiya, ya halice su ne ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya.
Har yake cewa ku duba mana ku gani, kowa ya kai idan shi sama, hal tara min futur, za ku ga wani sama ta huje yau? Wata rana rufin ɗin gidanka yana iya hujewa a ga yana likin. To sama ba mu taɓa gani ta tsage ba ko ta huje. A ce yau a kawo injiniyoyi za su gyara sama, sai dai ka kawo injiniyoyi su gyara rufin ɗin gidanka. Amma sama fa ta fi ƙarfin ɗan adam, ta wuce abin wasa. To Allah yana mana misalai da yawa da sama saboda mu ƙara imani. To ya ce za ku kafirce ma wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana 2? Ya ce zalika rabbul alamin, wannan shine ubangijin halittu fa, shi ya kamata a bauta mawa. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha, da Allah ya halicci ƙasa ɗin sai ya sanya duwatsu a kanta saboda akan ruwa take. Wa baraka fiha, sai Allah ya yi ma ƙasan albarka, ya bata iko in an shuka abu ta fito. Wa qaddara fiha aqwataha, Allah ya sanya duk wani arzikin da muke haƙowa, ya sanya crude oil da ake ta faɗa ko ce ku ci ma zaune ne, mu ba ci ma zaune ba ne, mu ma muna shuka masara. Kaga in aka ce yanzu shanu a tare hanya ba za a je ba, ya ma tumatir ma kawai ya ishe su. In muka tare mu ma muka ce yanzu tumatir ba zai je ko ina ba, kowa ya dinga zuwa arewa yana siyan tumatir, ya don sai gero da masara. To kaga duka wannan shine aqwat, Allah madaukakin sarki ya sanya su a cikin ƙasa. Wani arziki ne da Allah ya taske a cikin ƙasa, kamar yadda Imam Dandawi a cikin tafsirinsa yake cewa aqwat ɗin arzak, duk wani arziki da kake ka sani to Allah ya kunshe shi a bayan ƙasa. Yace wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyami, a cikin kwanaki 4 Allah ya haka, sawa'an lisa'ilin, ya daidaita ta ga duk wanda yake da tambaya ya zo ya tambaya. To kaga ƙasar halittan ita asalin ƙasan kwana 2, sanya abin da ke cikinta da duwatsu kwana 2, ya zama kwana nawa? 4 kenan. To sama kuma sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanu, sannan sai Allah madaukakin sarki kuma ya koma ya daidaita saman nan alhali tana kaman hayaki, yanda kaga hayaki wani abu kamar hayaki haka sama take. Yace sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha. Da Allah ya daidaita saman nan ta zama bakwai, ƙasa ta zama bakwai, sai ya ce ma sama da ƙasa ku zo ku mun sujada, ko kuna so ko baka so, ɗau'an aw karha, kuna so ko baka so. To da yake sammai da ƙasai suna yi wa Allah da'a, ba kamar mu ba ne wanda zai taka ƙasar Allah madaukakin sarki kuma ya saba ma Allah. Allah ya maka rufi, ya sa maka rana da komai, da wata da iska da taurari, amma kuma kana saba ma Allah madaukakin sarki. To ƙasa da sama suka ce qalata ataina ta'i'in, ya Ubangiji mun zo muna masu da'a. Shine faqada hunna sab'a samawatin fi yawmayn, sai Allah ya kaddara samman nan suka zama guda bakwai a cikin kwanaki 2. Wa auha fi kulli sama'in amraha, kuma Allah ya yi wahayi ga kowace sama ga irin aikin da za a dinga yi a cikinta. Wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha, saman duniyan nan sai Allah madaukakin sarki ya ƙawata ta da fitilu. Fitilun su ne wata da rana da taurari. Shine wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa hibza, kuma ya bata kariya. Kariya shine taurari da Allah madaukakin sarki yake jefo shedanu idan sun tafi satan ji. Yace to zalika taqdirul azizil alim, wannan shine kaddarawan Allah wanda yake mabuwayi kuma mai hikima. To haka Allah madaukakin sarki ya halicci sama. Sai yasa suratu Fussilat ita ce sura wacce ta tattaro yanda Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai a fayyace a bayyane. Ƙasa ita ce kwana 4, sama kwana 2, in ka hada sai ya ba mu kwana 7. Shi yasa a can ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, sai ya ce fi sittati ayyamin, kwanaki 6. Ƙasa ta ɗauki 4, ƙasar ita kanta kwana 2, abin da ke cikin ta kwana 2, 4 kenan, sama kuma kwana 2. To sammai bakwai ne kamar yadda ƙasa take bakwai. A can wacan ƙarshen suratul Talaq ko Allah madaukakin sarki yake cewa wa minal ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Yadda muka halicci sammai bakwai, to ita ma ƙasa muka halicce ta guda bakwai, a ciki ne kuma al'amarin Allah madaukakin sarki yake faruwa a tsakaninsu. To ya ku jama'a, dukkan wannan Allah madaukakin sarki ya mana ne saboda mu tuna Allah madaukakin sarki, mu bauta wa Allah madaukakin sarki. To bayan nan kuma Allah madaukakin sarki bai ban mu haka nan ba, Sai ya ce muka sa muku duwatsu, sai muka saukar da ruwa daga sama. Kaga ashe ruwan sama ma ni'ima ne. Jiya kuma muka kawo hadisi muka ce Allah yana hana, ko ɗazuma na kawo ina ga cikin tambayoyi, Allah yana hana ruwan sama ne idan mutane suka hana zakka, suka daina ba da zakkan dukiyarsu, shi ma Allah sai ya hana ruwan sama. Ya ce da ba dan dabbobi ba da ba za a yi ruwan sama ba. To anzalna minas sama'i ma'an, sai muka saukar da ruwa daga sama, fa ambatna fiha, sai muka fitar muku. Ashe hatta shukar da muke shukawa ba mu muke fitarwa ba, Allah ne yake fitarwa. Shi yasa Allah ya mana kyakkyawan misali cikin suratul waqi'a ko, afara'aytum ma tahruthun ko, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ba ku ga abin da kuke shukawa a gona ba, ku kuke fitowa da shi in kuka shuka ko kuma mu ne? Kaga amsan shine Allah ne yake fitowa da shi. A wancan suratu Abasa kuma ya ce anna sababna al-ma'a sabba summa shaqaqna al-arda. Allah ce mu muke yi, sannan mu tsaga ƙasar tsagawa, fa ambatna fiha habba, ƙwaya ko hatsin da manomi ya shuka sai mu fitar da shi. Inda mun ga dama sai mu sanya shi a cikin ƙasa ya ki fitowa. Yanda kai shuka haka zaka zo ka samu gonar ka fili kawai. Amma saboda ni'imar Allah madaukakin sarki, saboda karamcin Allah, kalman karim din a gurguje inda lokaci yayi, kalman karim ɗin nan shine karamci na Allah madaukakin sarki. Mafi yawancin malamai suna buga mana misali, yanzu mutum kila wanda yake da gona, abin da zaka shuka duk girman gonanka, kila wani ko da ke gona gona ne, wani kila zai iya shuka buhu ɗaya a gonarsa na shinkafa, in ya tashi amma sai ya samu buhu 50 ko buhu 30. Wani kila zai iya shuka mudu ɗaya sai ya samu buhu 5 ko buhu 10. To wannan yana daga cikin karamcin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki sai bai ce da yawa ba, sai ya ce karim. Kaɗan daga cikin karamcin Allah shine ka shuka kaɗan ka samu mai yawa. To me zai nuna mana haka? Ashe aikin alkhairi ka yi kaɗan gobe kiyama ka samu mai yawa, yana ga cikin karamcin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa sai ya dinga kusanto mana da misalin abin da muka saba da shi. Mun fi sabawa mai shuka ko a shuka gashi na ai za mu gani. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Allah madaukakin sarki yake cewa duk wanda ya ba da sadaka ya ciyar da dukiyansa, muna haɓaka ta mu jujjuya ta, kamar manomi ne wanda ya shuka, shukan ta fito ta yi zangarniya guda bakwai, a kowane zangarniya ɗaya akwai ƙwaya guda 100. Wannan yana daga cikin karamcin Allah. Me yasa Allah ya mana amfani da shuka? Saboda mun fi sabawa da shuka. Mu shuka masara ƙwaya ɗaya ta fito. Yanzu in aka baka masara guda ɗaya haka ka ɓare ka irga, ƙwaya nawa za ka irga a ciki, kuma guda nawa ka shuka? To haka aikin alkhairin ka yake zama a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ka yi kaɗan sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka mai yawa. Shine kawai dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki yake buga mana misali da irin abin da muka saba da shi kuma muke ganin shi kiri-kiri. Kaga ai aikin lada mutum baya gani, shi yasa wani yake da kyashi, wanda bai da cikakken imani a zuciyar shi sai ya dinga gani ka kashe ma addini kuɗi ma asara ne, tunda bai san ladan ba, ko bai san ladan da zai samu ba. Amma inda gona ne zai shuka ya sa taki kuma ya fito ya ga amfanin gashi nan a ido, to shi ma wannan zaka gan shi a gobe kiyama har ya fi na duniya ma da kake gani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya amsa mana ibadunmu, ya ba mu ikon rayar da wannan kwanaki masu albarka da za mu shige su a daren yau insha Allahu. Daren yau shine daren 21, kuma yana daga cikin dararen da ake sa ran ganin daren Lailatul Qadri. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace da wannan dare, mun dace ya ba mu ikon yin ibada kuma ya karɓa mana. Ya Allah muna roƙonka duk wani musulmi da yake maka sujada a bayan ƙasa yana da buƙata ta musamman, Allah ka biya mushi bukatun shi na alkhairi. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiyar kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu. Ya Allah muna roƙonka wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya musu rahama ya ji kansu, mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya sauka mana da arziki da damuna mai albarka. Shugabannin da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana da hikimarsa da iliminsa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya musu jagora, ya ba su ikon yin abin da yake daidai, abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi.
Kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yi musu biyayya inda suka yi daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya azabil akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma ja'alna mimman qama ramadana imanan wa ihtisaba. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.